Kalmar Muhammadu salasa tana da mimun, ha'un, mimun, mimun, dalu. Akwai mimi guda ɗaya na farko, akwai ha'un, akwai mimi, akwai wani mimin, saboda ɗaya an yi idigaminsa cikin ɗaya sai aka sa masa shadda, sannan kuma dal. To wannan sunan an ce ɗauke ike da lissafi. Ahmad al-Maqqari a cikin Ida'ati Dujunna fi itiqadi ahli sunna yana cewa iddatur rusulil kiramil kummali fismi Muhammadin bada bil jummali mimun wa ha'un summa mimun qurrirat wa wadaha dalun kama qarqararat. Yace iddatur rusulil kiramil kummali, ƙididdigar yawan manzanni masu girma alkummalu wanda suka kai mukura wajen kamala, Allah ya tattara su ne fismi Muhammadin, a cikin kalmar Muhammadu, badar bil jummali, a cikin lissafi na jummal haka suke. Shine mimo, akwai mimi, akwai ha'un, summa mimun kurrirat, sai ko mimi da aka maimaita sau biyu, wa ba da hadalu, bayan su kuma akwai dal kamar yadda ya tabbata. Sai aka ce mimun a lissafin jummal yana nufin wato 90 kenan. Sannan ha'un a lissafin jummal yana nufin 10 kenan. Sannan mimun guda biyu, 90 so biyu ya zama 180 kenan. Sannan kuma dalun yana nufin 35. Sai aka ce in ka tattara jumlarsu shine 315. Don a ra'ayin wasu malamai suka ce adadin mursalin alaihi salatu wassalam, sunan Muhammadu shi ɗauke su gaba ɗaya. Sannan wannan suna Muhammadu ta dangane da harafinsa, istama'a fi hadha al-ism sharif al-mim shafawiyya wal ha'ul halqiyya wad dal lisaniyya. Idan mutum zai furta kalma, akwai makharaj, hanyar da ake furta kalmomi. Allah ya ba mutum harshe, ya ba shi baki da haƙori da sauransu da leɓe. Idan za a yi magana akwai makharijul huruf, inda ake furta kalma. Akwai wato lafazai ko kuma harafai wanda suke na leɓe ne. Saboda haka mimun tana daga cikin harshen leɓa, in za a faɗe ta dole leɓe sai ya furta ta. Akwai ha'un, ita kuma harshe ne, ita kuma harafi ne da ake faɗarsa a makogoro. Ita kuma dalun ita ce wadda ake faɗarta da harshe. Saboda haka in ka ce Muhammadu, dukkan maharij na huruf naka da kake furtawa kowa sai lafazi, kowanne sai da Allah ya bashi rabo domin ya samu dama da zai dinga faɗar sunan wanda yake khairul bariyati sallallahu alaihi wasallam. Albarka ta dinga shigan mu kuma ta dinga bin zatin mu gabaki ɗaya. Aka ce ita ma hikima ce da Allah ya sa sunayensa da waɗannan, ya zama duk lokacin da mutum zai faɗi kalmar, makharijul huruf nasa gaba ɗaya sai sun furta kalmar suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.